Komin nisan jifa, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Barka da dawowa anti, sannu da zuwa. Ta ƙarasa maganar tare da kamo hannun Sofiya ta shigo ciki. Nan nan ta hau yi da ita, don haka Sofiya ji ta yi tana jin haushin kanta. Ashe ma haka abokiyar zaman take, ita ta yi mata mummunar fassara? Har dare Subi bata bar Sofiya ta yi wani abu ba. Da ta motsa za ta tambaye ta abin da take buƙata. Albarka Sofiya ta hau zuba ma Subi. Dare na yi ta kai Sofiya ɗakinta tare da fatan tashi lafiya. Allah sarki yarinyar kirki. Ashe ni ce ban fahimci yadda kishiya take ba? Allah na gode maka da ka haɗa ni da abokiyar zama ta kirki. Sallamar Sahabi ce ta sanya ta ɗagowa tare da kallon ƙofar. Bata yi mishi wata magana ta dalilin da ya yi aure ba. Ba tare da saninta ba. Duk da canjin da Sahabi ya yi, haka bai hana shi kulawa da Sofiya ba, domin duk wani abu shi ke taimakawa yana yi mata. Sai dai abu ɗaya shi ne, har yanzu Sahabi bai tambayi lafiyar abin da ke cikinta ba. Saɓanin da, da ta motsa sai ya ji ba'asi. Yau kimanin wata ɗaya da yin auren Sahabi, wanda ya kama shi ne watan haihuwar Sofiya. Kulawa su tamkar yayarta ta jini, don haka Safiya bata kawo komai ba cikin ranta, ta saki jiki da Subi. Gurfane suke gaban shugabar tasu, domin yau za su gudanar da aikinsu a kanta. Ma damar kika binne wannan ƙwarangwal ɗin ba tare da wani ya ganki ba, to tabbas ko iyayenta ba za su ƙara tunawa da ita ba har abada. Wannan garin maganin kuma, da kin hura mata shi za ta bayyana a cikin ƙungiyar nan. Kin ga in ta haihu, za su ɗauki jaririn, ita kuma mu zuƙe jininta. Cike da farin ciki suka gama taron, Subi ta dawo gida. A yau ta yi alƙawarin aiwatar da komi domin ta gaji da ganin Sofiya. Bayan gidan ta zagaya, inda ke da duhuwar shuke-shuke. Kasancewar lokacin damuna ne, da hannu ta yi tono ta rufe ƙwarangwal ɗin. Rufe shin ya yi daidai da Sahabi har ma da iyayen Sofiya da duk wani da ya dangance ta suka manta ta a cikin rayuwarsu, tamkar ba su taɓa rayuwa da ita ba. Kai tsaye ɗakin Sofiya ta nufa. Ƙofar kawai ta tura tare da shigewa. Subi, na ji daɗin shigowarki. Don Allah ki kira direba ya kai mu asibiti, jikina babu daɗi. Tsaye ta yi ƙiƙam ba tare da ta motsa ba. Mamaki ta shiga yi na wannan canjin da Subi ta yi. Ba ta ƙara tsinkewa wa lamarin Subi ba, sai da ta ji saukar farin magani saman fuskarta. Kafin ta yi yunƙurin wani abu. Nannauyan bacci ya yi awon gaba da ita. Daga yau kin yi bankwana da gidan nan har abada. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta da suka yi mata nauyi jingim. Saurin maida su ta yi ta rufe, sakamakon wani matsanancin duhu da ta gani. Addu'a ta fara ƙoƙarin karantowa, amma ji ta yi tamkar an sa zare an ɗinke mata baki. Ko da harshenta ta kasa ɗagawa. Duk ƙoƙarin da take a kan bakinta ya buɗu, amma gam ya kulle, ya ƙi ko da motsawa. Wata yamutsawa cikinta ya yi, tamkar abin da ke ciki zai fito. Da sauri ta sanya hannuwanta biyu ta tarbo cikinta, hawaye na fita a fuskarta. A cikin zuciyarta ta fara karanto duk wani abu da ya zo bakinta. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ya sa ta yi saurin kallon wurin. Take haske ya gauraye ɗakin. Wadda ta gani bakin ƙofar ce ta sanya ta saurin miƙewa da ƙyar ta yi wurinta. Kamo hannunta ta yi cikin hanzari tare da faɗar, "Mu bar wurin nan Subi, wa ya kawo mu? Mu tafi, kada su illata mu." Kyakkyawan marin da aka ɗauke ta da shi ne ya yi sanadin haɗiyewar sauran maganarta. Sai da ta yi taga-taga ta faɗi rubda ciki. Wata ƙara ta saki, tare da ambatar sunan Allah. Wata irin harbawa abin da ke cikinta ya yi da ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma ya daina motsi. A tunaninki duk abubuwan da nake miki, ce maki aka yi ina ƙaunarki? Safiya, tun kafin in shigo gidanki, na ji ba na ƙaunarki. Babu yadda zan yi, shi ya sa har muka ɗauki wannan lokacin ba tare da na yi miki komai ba. Amma yanzu ke gawa ce, domin duk wani mai wata alaƙa da ke, tunaninki ya shafe daga ƙwaƙwalwarsu. Za ki mutu, ba za ki taɓa barin gidan nan ba. Za mu ɗauki abin da ke cikinki, sannan mu zuƙe jininki.
Cike da matuƙar mamaki, gami da kaɗuwa Sofiya ke kallon Subi. Subi, me na yi miki har haka kike ƙoƙarin raba ni da rayuwata? Ashe duk soyayyar da kike nuna mini ta ƙarya ce? Daidai da rana ɗaya ban taɓa ji ina son ki ba. Don haka, kin ga tafiyata. Ki jira lokacin da muka ɗibar miki. Oh, na manta. Sahabi da kike taƙamar mijinki ne, to a yanzu ya manta ki. Ko sunanki ba zai iya tunawa ba, matsayin gawa kike. Tana ƙarasa maganar ta ja ƙofar ɗakin da ƙarfi. Jikinta ko'ina ciwo yake mata, ta kasa ɗaga ƙafarta, bare ta matsa daga wurin. Cikin daren azabar naƙuda ta addabe ta, babu mataimaki sai Allah. Kuka take na fidda rai da wannan rayuwar, domin ta sadakar yau kwananta ya ƙare. Cikin ikon Allah ta haifo yarinyar ta mace. Tunda ta ji kukan ɗiyar, bata sake sanin inda kanta yake ba, sai dai farkawa ta yi ta ganta cikin ƙungurmin jeji. Jikinta ta duba ta ga wayan, da sauri ta fara dube-dube inda za ta ga jinjirarta. Yaro ɗan kimanin shekaru 5 ta gani riƙe da jaririyarta. Tsoro ne ya ɗarsu a zuciyarta, ganin bata hango fuskar yaron ba, sakamakon gashin kanshi da ya rufe shi. Ga kuma jinjirarta da ke sanye cikin kayan sanyi. Bawan Allah, ina mai haɗa ka da girman Allah, kada ka cutar mini da ɗiyata. Bai ɗago ya kalle ta ba, face miƙo mata yarinyar ta da ya yi, ba tare da ya tanka ba. Iskar hadari ce ta fara kaɗawa da alamun ruwa ya kusa saukowa. Miƙo mata shawul irin na ɗaukar jarirai ya yi, cike da mamaki ta goya ɗiyarta. Ita dai ta san wannan ba mutum ba ne, amma ta yi imani da Allah, ba zai cutar da ita ba. Hannunta ya kama suka ci gaba da tafiya cikin ƙasurgumin jejin. Alamun tafiyar su Subi ta ji bayansu tare da hangowarsu. Ba ta san lokacin da ta saki hannun wannan yaro ba. Ƙara nausawa cikin jejin ta yi. Ruwa ne tamkar da bakin ƙwarya ya sauko tare da iska mai matuƙar ƙarfi. Gudu take ba tare da sanin inda take dosa ba. Ƙi ta ji ƙarar mota gab da ita. Kafin ta kauce mata, tuni ta yi nasarar yin ciki da ita. Tsuki ya ja gami da fisgar motar. Gudu yake baya ko ganin gaban shi, sakamakon ruwan da ake sheƙawa kamar da bakin ƙwarya. Ba zato ba tsammani ya ji ya kai ma wani abu karo. A matuƙar tsorace ya yi nasarar taka birki. Bai san lokacin da ya buɗe mota ya fito a tsorace ba, duk da ruwan da ake tsalawa. Neman duniya ya yi cikin ruwan nan, amma bai ga ko da wani icce ba da zai yi tunanin ko shi ya buga. Ilahirin jikin shi a jiƙe yake sharkaf. Juyowa ya yi da nufin ya koma mota. Caraf ya ji an riƙe mishi ƙafa. A tsorace ya kai duban shi inda aka riƙe mishi ƙafar. Gagarumar walƙiya da aka yi ce ta sa ya haddasa mishi hango wata mace tsugunne tana ɓoye wani abu. Ta yi mishi rumfa da jikinta, gudun kada ruwa ya taɓa shi. Cike da firgici yake ƙare ma matar kallo. Yarinyar mace ce, ba za ta wuce shekaru 26 ba a duniya. Ɗago kanta ta yi da ke sunkuye, gashin kanta ya rufe mata fuska. Tana ɗago fuskarta, ana dalla wata uwar walƙiyar. Ido suka haɗa da matar, kan shi ya yi wata mummunar sarawa. A take ƙwaƙwalwar shi ta so ta tuno mishi wasu abubuwa da suka faru a baya, amma ya ji wani abu ya tokare mishi zuciya. Cikin kyarmar sanyi, matar ta buɗe baki ta fara magana. Sahabi, na san ƙaddara ta gama rubutuwa a kanmu. Babu makawa hakan sai ya faru. Sahabi, na san za ka ce wace ce ni. Amma kash, ni kuma gashi na kusa shaƙar numfashina na ƙarshe. Tsaida maganar ta yi, tare da miƙewa tsaye da ƙyar. Ta fiddo jaririyar da ta ƙudundune cikin wani zane. Shi dai Sahabi kallonta yake da matuƙar mamaki. Sahabi, ban yi tunanin ƙaddara za ta ƙara haɗa mu ba. Ina godiya ga Allah da za na bar Salma hannun wanda shi ne ƙaddararta, shi ne gatanta. Sahabi, ka amshi wannan jaririyar ka yi gaggawar barin wurin nan. Ta ƙarasa maganar tare da miƙo mashi jaririyar. Cike da mamaki Sahabi ya ga ya miƙa hannun shi tare da amsar jaririyar da duk ruwan da ake sheƙawa, idonta buɗe yake. Ta yi wa mahaifiyarta ƙuri ko ƙiftawa ba ta yi.
Samun kanshi ya yi da ƙura ma jaririyar ido. Maganar matar ce ta dawo daga shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ko da ta girma ta tambayi ina mahaifiyarta, ka ce mata na mutu domin ina gab da shaƙar numfashi na ƙarshe. Ƙaddara ta mallaka maka Salma, ka riƙe ta. Ba za su bar ni ba, na san sai sun kashe ni. Ka ɗauke ta ku yi gaggawar barin jejin nan. Wani jiri, gami da juyawar kai ne Sahabi ya ji sun zarce shi. Sa'in da aka ƙara wata walƙiyar ta haska mishi fuskar matar nan. Ga ƙwaƙwalwar shi na son tuno mishi da wani abu da ya faru a baya, amma wani abu ya tokare mishi ƙirjin shi. Kallon shi ya maido ga jinjirar, ɗago kan shi da zai yi. Ya nemi matar sama ko ƙasa ya rasa ta. Bayan motar ya duba amma babu ita. Kuka jinjirar ta fashe da shi, kai ka ce wani yaro ne ɗan shekara 1 ke kuka. Nan fa Sahabi ya ƙara rikicewa ya rasa inda zai sa kanshi. Gidan gaba ya buɗe, tare da sanya jaririyar da ta jiƙe sharkaf a kujerar mai zaman banza. Rufe motar ya yi tare da sadda kanshi bisa sitiyarin motar. Wasu hawaye da ya rasa gane na menene ya ji sun shiga wanke mashi fuska. Sahabi na barin wurin, su Subi na ƙarasowa. Sanye suke cikin jajayen kaya, fuskokinsu ɗaure da baƙin ƙyalle. Aƙalla za su kai kimanin su tara, maza huɗu mata biyar. Kin zata za ki iya tsere mamu? Tabbas kin yi kuskuren guduwa daga tsare kin da muka yi. A gaban idonki za mu kashe waccan jaririyar take, sannan ke ma mu kashe ki. Jin sun ambaci jinjira ya sa Sofiya saurin juyawa inda suka nuna mata. Tabbas jariri ne. To ina aka same shi bayan ita ta ba Sahabi ɗiyarta? Bata ankare ba ta ji an doɗe mata hanci da wani ƙyalle. Kokawa suka fara yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, haka Subi ta dage duk wata ƙofa da take shaƙar numfashi. Sai da ta daina motsi jikinta ya saki, sannan suka wurgar da gawarta. Subi ce ta ɗauko jinjirar. Suna masu ƙyalƙyata dariya. Wannan kamata ya yi a ba abin tsafi jininta, cewar wani ɗaya da ya fi su tsayi. A'a, wannan ɗiyar ni da hannuna za na kashe ta. Yarinyar da ta sa taurin kai sai da ta zo duniya? Ba za ni bar wurin nan ba sai na tabbatar ta mutu. Haka Subi ta sa ƙafa ta take wuyan jaririyar har sai da ta daina motsi. Nan suka bar gawar Sofiya da kuma ta jinjirar. Suna barin wurin gawar jaririyar ta ɓace ɓat. Dogon numfashi Subi ta ja tare da fyace majina da hawayen da suka wanke mata fuska. Kasa ci gaba da bada labarin ta yi sakamakon kukan da take yi. Kowa ka kalla wurin hawaye ne ke zuba a fuskar shi, in banda ɗan Alaji da kuma 'yar Taras. Sai dai gani aka yi zumbur sun miƙe tare da shaƙe Subi. Duk yadda aka so a ɓamɓare Subi abin ya ci tura, domin ba ƙaramar matsa suka yi mata ba. Cewa suke a bar ta su kashe ta kamar yadda ta kashe iyayensu. Da ƙyar da suɗin goshi aka yi nasarar ƙwatar Subi. Ta yi firi-firi, ido ya firfito waje. Duk kicimulmulan nan da ake, Sahabi bai motsa daga inda yake ba. Don shi ji yake in aka ba shi bindiga, zai iya tarwatsa kwanyar Subi. Ci gaba ta yi da magana tana mai kallon su. Shigowar jaririyar da Sahabi ya tsinto, tana ɗaya daga cikin sanadin faruwar tonon asirina. Lokacin da ƙungiya ta sanar da ni Sofiya da ɗiyarta suna raye, na shiga tashin hankali marar misaltuwa. Inda na ji 'yar dama-dama da shugaba ta sanar da ni an rufe bakin Sofiya, ɗiyarta dai ce ba a san inda take ba. Salma ita ta tarwatsa mini duk wani shiri na. Sai gashi Sahabi ya fara bijire ma umarnina har ta kai ga na fara tsoron shi. Matsanancin kuka ta fashe da shi tamkar wata zautatta. Me yasa? Me yasa na ganta raye bayan ni da kaina na take wuyanta har ta mutu? Ashe ita ce nike raino a gidana har ta girma? Me yasa baki mutu ba? Ashe kina raye? Tabbas tana raye, bata mutu ba. Ke ce za ki mutu mutuwar wulaƙanci. Juyowa suka yi da sauri don ganin mai wannan muryar. A kiɗime Salma ta furta, Busari? Michael da Vanessa suna bankaɗa juna suka miƙe su ma.
Malam Abu da Inna a matuƙar kiɗime suka miƙe.